Malam Abdullahi Gadon Ƙaya, Allah ya kiyaye mana kai. Ni dai ɗan jihar Jigawa ne kuma ina sauraron ka ta social media da sauran wurare. Da Allah malam, na so ka yi min bayani akan matsalar gwajin jini, wato test na genotype, wato wanda ake gane mutum sikila ne ko AA ko AS, kamar yadda ya rubuta. Ce me hukuncinsa a shari'ar musulunci? Domin na ji likitoci suna cewa haramun ne AS da AS su yi aure ko AS da SS su yi aure. Sai dai sun ce halal ne AA da AS su yi aure ko AA da SS. Sun faɗi haka ne saboda kar a haifi mai sikila. Ni kuma an ce na je na yi test domin in je na yi test. Ce domin ina jin tsoron kar na zama mai sikila ko AS, domin ba zan aura ba. Ba zan auri ba. To mace ce ma kenan. Saboda mafi yawan al'ummar mu AS ne da SS. Dan Allah a yi mun bayani a taƙaice. Ko mace ce ko namiji ne, ban sani ba. Ala ayyi hal. A cikin hukunce-hukunce da suka gabata a da, lokacin da ake saukar da wahayi, ko annabi ya ce a yi kaza, Allah ya ce a yi kaza, ba a kawo wannan matsalar sikila ɗin ba, wani sikila ne ko wani kaza ba ne ba. To amma akwai umumat, akwai ayoyi, akwai hadisai da Allah ya bayar da su, shi kuma ɗan adam sai aka ba shi mizan, sai aka ba shi ma'auni. Ka riƙe duk abin da idan ɗan adam ya yi shi a ƙarshensa zai jawo masa cutuwa, musulunci baya goyon bayan shi. Musulunci ba addini ne da ya amintu da mutum ya je ya jefa kansa cikin halaka ko takura ba. To sai zamani ya kawo cewa ana samun wasu cututtuka, idan mai jini awon kaza da awon kaza suka haɗu suna iya haifar da mai kaza, kuma wannan mai kaza ciwo ne da ake fama da larura da waye da sauransu. Likitoci ba su da dalilin da za su buɗe baki su ce haram ko halal, don su ba masu shar'antawa ba ne. Kuma ina gudun in ji tsoron in ce da kai wannan ta'abirin kamar naka ne. Kai ka zauna ka yanka ka faɗa. Ni dai ban san ba lokacin da wasu likitoci suka yi taro suka ce haramun da wannan lafazi haram, sai dai suna cewa kar a yi. Don sun ce kar a yi kuma ba yana nufin haramun ba ne. Idan a shari'a ne, matuƙar babu wani dalili na zahiri da ya haramta aure tsakanin wance da wani, halal ne su yi aure. Shi fa wannan abun da likitocin suke faɗa na kamuwa da ciwon sikila in mai kaza ya auri kaza, wani abu ne da zato ne ake yi, babu tabbas. Zai iya yiwuwa akwai, zai iya yiwuwa babu. Misali, iyayenmu da kakanni da suka yi shekaru aru-aru suka yi ta auratayya duk ba su san wani ciwon sikila ba. Ba san shi ba. Daga baya yanzu ko ma an san shi ne ba a san shi da wannan sunan ba, daga baya bincike ya tabbatar da shi. To haka suka yi ta auren su ba tare da sun yi wannan ba. To bincike sai ya nuna cewa wanda yake da jini kaza, wacce take da jini kaza, in sun haɗu za su iya samar da kaza. To abin da ya fi dacewa su haƙura da wannan auren, su je su zaɓi wanda in sun yi auren babu abin da za a yi. Amma inda za su dage su ce sai sun je sun yi, to babu wani dalilin da zai ce kuma haramun ne. Dan in ka ce musu haramun ne, to zai iya yiwuwa su yi ɗin kuma hakan ba su samu ba. Mumkin zai iya yiwuwa na wanda suka haɗu ɗin kuma Allah ya kaddara ba su haifi wannan ba. Akwai wanda suke cewa akwai yiwuwar wataƙila ɗa na ɗaya, na biyu ko na kaza shi ne za a iya samu ya zama wannan sauransu. So dai shawara da nake baki ko nake baka, magana haramci ko halalci, likita ya ce haram ko halal, mai amfani da lafazin shari'a ba shi da haƙƙi a kai, don ba shi ne mushari'a ba. Abu na biyu, shari'a tana lura da maslaha da ya kamata. Idan har bincike ya tabbatar da idan an yi auren nan za a faɗa cikin matsala, to abin da ya fi dacewa a haƙura da yin auren, a nemi wanda ya dace. Wani ya zo an ba da auren, an yi komai da komai ma, an sa lokaci za a ɗaura aure, an yi za a ɗaura aure. Suka ce kai, bari su je su yi gwajin nan. Da suka je suka yi gwajin kuma sai aka samu wannan matsala, gaba ɗaya rasa inda zai sa kansa. Ya zo yana wai yanzu ya zai yi shi. Na ce to, Ba to sai kuma ka yi wa kanka karatun da ka ga ya dace. A shari'a ne ni ba da dalilin da zan ce maka haramun ne kar ka yi wannan abu, ni ban da hujja. Amma zan ce maka in ka yarda da bincike na zamani zai iya yiwuwa hakan ya faru. In mun lura da nassoshi da suke nuna kar ka jefa kanka cikin halaka, to za a iya cewa ka haƙura kar ka yi shi ne. Shi ne ce ka je ka sha wahala. Saboda ya yi infaki malam, ya kashe kuɗi, ya yi kaza, ya yi hidima, ya yi kaza. Daga baya masu test suka zo suka yanka masa wannan hukunci. Ba wata addu'a malam za a bayar? Na ce addu'o'i kai. Akwai addu'o'i. Akwai addu'o'i. To yana faruwa, Allah ya gane mu. Da Allah malam, akwai wata addu'a da ake za a samu mace a kabari na bismillah wa ala sunnati rasulillah. Ana yin wannan addu'a in za a samu mace. Malam saka da alkhairi da amfanar da mu da abin da muke saurara. Malam, an ce wai mutum ya amsa gayyata a musulunci in an gayyace shi dole ne. To idan an gayyaci mutum wurin bid'a ko sabon Allah ya zai? Wannan kan ba dole ba ne. Ba za ka je ba. Sai dai in akwai sabon Allah a ciki. Haka Imam Shaukani ya faɗa a cikin Nailul Awtar da yake ba magana akan babin walima. Wani ɗan uwa shi kuma yana daɗa ƙara mana haske ne a cikin kalmar da muka yi magana na alfarah. Farah. Ya ce akwai wata ma'anar ta alfarah. Mun yi magana akan alfarah da surur. Ya ce daga cikin ma'anar akwai alfakhr. Alfarah tana ɗaukar ma'anar alfahari. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Qasas, idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Kaga la tafkhar kenan. Ya daɗa ƙara mana haske, Allah ya saka da alheri. Akwai wani ɗan uwa da yanzu da ake gaya mun cikin ɗalibai da muke tare da su, Allah ya jarabe shi ya yi accident da abin hawa, yana shan wahala ƙwarai da gaske, an masa aiki jiya ko yau. To amma ana zargin wannan accident ɗin da ya yi da babur ya jawo masa ko ya taɓa wani ƙashi a gadon bayansa, yanzu haka ƙafafuwansa guda biyu ba sa aiki. Yana cikin wani yanayi, ga irin aikin ƙasar nan kun san yadda yake. A yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya tashe shi. Ya Allah ka ba shi lafiya. Wala Allah da yana lafiya to za ka yana halartar wurare na ibada da addini. Akwai ɗan uwa shi ma da muke tare da shi, ɗalibi ne mai zuwa wannan gurin karatu. Shi ma yana fama da rashin lafiya. Shi ma a yi masa addu'a Allah ba shi lafiya. Akwai ‘yan uwa da muke tare da su ɗalibai da Allah musu arzikin samun tafiya makaranta ƙasar Sudan, Jami'atul Ifriqiyya Al'alamiya. Ɗalibai ne da muke tare da su a nan, Malam Bashir da Malam Tajuddin. A nan suke zama. Ga Malam Bashir, ga Malam Tajuddin, tashi ku tafa. Allah ya musu arziki za su samu tafiya insha Allah ranar Laraba za su tafi makaranta jami'a. A musu addu'a Allah sa musu albarka. Allah ya sa su yi karatun tsoron Allah. Da mun tare suke kamar Buhari da Muslim. Kuma muna fatan Allah ya haɗa kawukan ku, ku je ku yi wa addinin Allah aiki. Saboda ko da za a ga ba a ganin su, to Allah ya ba su wata dama ta tafiya karatu. Allah ya ba mu dacewa gaba ɗaya. Wannan bawan Allah ya ce ku taimaka masa da addu'a, ya yi ciniki ne da wani yana tsananin buƙata. Yau dai wata 8 kuɗi sun ƙi fitowa. Taimaka mai da addu'a, ce wallahi malam ina tsananin buƙatar addu'a. So Allah ya fitar maka da hakkinka. Allah ya fitar maka da hakkinka. Mu ma Allah kada ya jefa mu hannun wanda za su riƙe mana hakkinmu. Kuma Allah ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Wannan bawan Allah ya ce, baiwa Allah ce shi malam, yaya ake gane jinin haihuwa? Yaya zubarsa take da kuma ɗaukewarsa? Allah ya kai malam gida lafiya. Jinin haihuwa daga haihuwa mana. Ai da zarar an fara naƙuda in ya fara zubowa, to in dai lokacin haihuwa ta yi, to jinin haihuwa ne. Kalarsa jajawur yake gau, ba ya da sirkin wani abu, ja Gau da sunan jini, shi kuma jinin al'ada baƙi ne, ja ne amma ya fi ratsin baƙi, shi ne na al'ada. Zubarsa yana iya zuba sati biyu, sati biyu, kwana 5, 6, 7, kwana 20, kwana 30, iyakarsa kwana 40. Shi jinin haihuwa kwana 40. Idan ya kai kwana 40 sai a yi wanka, a ci gaba da sallah da al'amura. Sauran abin da ya biyo baya kuma na rashin lafiya ne. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, matan sahabbai suke cewa a zamanin sahabbai, zamanin Annabi, mata suna zaman jiran jinin haihuwa kwana 40. Daga kwana 40 sai su wanke a jikinsu, su yi wanka, su ci gaba da ibada. Kuma ɗaukewarsa tsayawarsa, ɗaukewarsa tsayawarsa, yana raguwa a hankali, a hankali, a hankali, har ma a ga ya daina zuwa kwata-kwata. Da kuma bushewar gaba, duk shi ma yana cikin alamunsa. Wannan yake cewa Allah ya ƙara maka lafiya da imani, kuma Allah ya mai da kai gidanka lafiya tare da 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya da suke wannan wurin. Amin. Malam, mutum ne yake karatu a cikin Alƙur'ani suratul Baqara, kuma yana cikin karanta wata aya mai tsawo, sai kawai wani ɗan uwa ya zo ya yi masa sallama yana cikin tsakiyar karatun. Yanzu malam zai yanke ayan nan ne ya amsa masa sallama, ko ya masa ishara kawai ya ci gaba da karatunsa? Me ya kamata yi? Akramakallahu, karatun Alƙur'ani ba dalili ne na cewa a yi maka sallama baka amsa ba. Ko a ina mutum yake, zai iya kaiwa wata gaba da ma'anar ba za ta lalace ba, ba a ɓata ma'ana ba. To sai ka tsaya sai ka amsa mai. Shi wannan tambayar tasa ya kamata ku lura cewa yana karanta aya mai tsawo. Kun fahimta? Kenan da ba dan aya mai tsawo yake karanta ba, wataƙila ba zai ma yi tambayar ba, kawai ya fahimci cewa zai tsaya ya amsa ne. Kenan dai abin da nake son mu ce, idan ana maka karatun, in kana karatun Qur'ani aka zo aka yi maka sallama, to sai ka dakatar da karatun, ka samu gurin tsayawa. A Qur'ani akwai wurin waƙafi a wajen aya. Ita kanta aya mai tsawo a cikin Qur'ani akwai wuraren da aka yi alamar tsayawa ne kai numfashi. To za ka iya tsayawa a wannan wurin ka ce wa alaikum salam kuma ka ɗora karatunka. Amma mutum ya zo ya maka sallama dan kana karatun Qur'ani ka ƙi kula shi, ka ce Qur'ani kake karanta, to ya fi ka gaskiya kuma ka aikata laifi. Ina fatan muna fahimta. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين